Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub Al-Ansari, masallaci wanda yake unguwar Badawa Layout, wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau muna yammacin Lahadi, 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 4 a 2023 miladiya. Idan ba a mance ba, har yanzu dai muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda za mu tashi kan aya ta 170 daidai. Arama, bismillah. Na'am. Na'am. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a cikin haƙƙin abin da su wato mushrikan Makka suka kasance. Idan an kawo musu wannan sai su ce ba haka ba. To sai Allah ya ce ƙalu, ka gaya musu, bal nattabi'u ma Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, su ne kafuran Makka, ittabi'u ma anzalallahu, ku ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar muku, min at-tauhidi, na daga tauhidi, wata halilu tayyibati, da abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sanya su ya halasta su waɗanda suke daɗaɗa. Qalu, sai su ce la, mu ba za mu bu ba, bal nattabi'u ma alfaina, bar mu za mu bu kadai, wajadna alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu akai, min ibadatil asnami, na daga bautar gumaka, wa tahrimus sawa'ibi wal baha'iri, da abin da Allah madaukakin sarki ya halatta na daga nau'o'in abinci da nau'o'in dabbobi. To mu duk ba za mu ba, za mu kawo namu son zuciyar ne. Allah ya ce awalau kana aba'uhum, kai ka ce iyayen nasu, la ya'qiluna shay'an min amrin dini, ba san komai na daga al'amarin addini cewar gaskiya ne ba. Ma'ana iyayensu sun san duk abin da yake na gaskiya a cikin sha'anin addini, to amma kuma sai suka ƙibi. To da suke bin iyayensu, sai Allah ya ce kai ka ce iyayen nasu ba su san gaskiya ba, amma kuma suka take. Bayan sun take suka bi son zuciya, sannan su kuma suka zo suka ce za su bi iyayen nasu. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa wala ya hatadu, alhali su ba su shiryu ba. To a nan gurin akwai maganganu na malamai, wanda wasu malaman suke cewa shin menene hukuncin mutumin da yake bin iyayensa akan gabar abin da ya shafi sha'anin addini? Idan mutum yana bin iyayensa akan abin da yake sha'anin addini, idan ya zamanto iyayensa suna kan gaskiya, to wannan ya zama babu laifi, ya zama kuma abunsu ya zama sha'ani ne na umarnin addini, tunda dole ne mutum ya bi iyayensa. Idan kuma ya zamanto iyayen mutum ba akan gaskiya suke ba, akan addini suke ba, to wajibi ne kauce musu zuwa ga bin abin da yake na addinin Allah. Wannan shine abin da shari'a ta shar'anta. To a nan gurin malamai sun yi maganganu har cikin bin abin da yake na al'ada da sauransu, cewar mutum zai iya bin al'adarsa ya rabu da ko ya rabu da al'adarsa. Malamai sun yi maganganu wanda daga ciki babu laifi mutum ya bi al'adarsa matuƙar ba ta saba addini ba. Mutum zai iya bin sha'anin abin da ya zo da iyayensa ya gani a kai su ne, in dai ba wannan abin ya zamanto ya ci karo da addini ba. Idan ya ci karo da addini, to addini ya hana shi ya bi wannan. Amma idan bai ci karo ba na daga nau'o'in abubuwan rayuwa da al'ada, wannan babu laifi mutum ya bi iyayensa cikin abin da yake waye haka. To amma su kuma abin da ya sa Allah ya zarge su, ya ƙalubalance su, saboda sun kasance sun ce suna bin iyayensu.
Tunda Allah ya ba mu wani faɗin a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah yake cewa: wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli qalu hasabna ma wajadna alayhi aba'ana. Idan an ce ku zo ku bi abin da yake na abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, ku bi manzo, sai su ce a'a, mu abin da muka zo muka tarar da iyaye da kakanni suna kai shi za mu bi. Kaga wannan shirme ne da shashanci. To amma kuma abin da yake na gaskiya shine wato ainihin sha'anin addinin Allah. Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, ya ce wa masalul ladina kafaru, misalin kwatankwacin waɗannan waɗanda suka kafirta, wa man yad'uhum ila al-huda, da kwatankwacin wanda yake kiransu zuwa shiriya, kamasalil ladhi yan'iqu yasutu, kamar misalin wanda yake yin wani sauti ne, bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, ai sautan wala yafhamu ma'anahu, kamar mutumin da yake yin kira ne zuwa ga wanda ya kasance baya jin kira, ko kuma yana ji amma baya fahimtar me ake cewa. A nan gurin shine malamai sun yi maganganu kala uku. Na farko suka ce a daidai gabar da su kafirai suke kiran allolinsu, ya kasance idan suna kiran allolinsu, kaga allolinsu ba su ji, ba su iya kuma amfana musu komai. To ya zama ya shiga ƙarƙashin wannan, kamar misalin wanda suke ji ne ba su fahimtar komai. Wasu malaman suka ce a'a, ma'anar ayar a nan shine ma'anar misalin wanda yake da dabbobi, bayan yana da dabbobi sai yake kiran dabbobin da yake musu magana, kaga suna ji amma kuma ba su fahimtar me yake cewa. To wannan ya zama kamar shine kamar misalin wannan, kamar salul ladhi yan'iku bima la yasma'u illa du'a'an wa nidaa. Kamar Imamu Tabari abin da ya kawo yake cewa kamar misalin mutum ne sai kake kiransa yana can nesa, bayan yana can nesa yana jiyo abin da kake cewa amma ba jiyowa ta fahimta ba, kawai yana jiyo sauti ne. To kamar misalin wannan ne. To su ma kamar misalin kafirai ne, ba su jin komai cikin sha'anin kiransu, ba su fahimtar komai cikin sha'anin kiransu. In ka ɗau kuma cikin wato ainihin kamar su kafiran ne da suke kiran allolinsu, Allah ya ce summun bukumun umyun fahum la ya'qilu. Summun suna wato kurame, bukumun bebaye, umyun suna makafi, fahum la ya'qilu, ai fahum la ya'qiluna anil mau'iza, su ba su da hankali, ba su fahimtar abin da ake musu na wa'azi, ba sa ganewa, saboda su sun kafirta zuwa ga abin da yake na wato ainihin bautar gumaka. Allah ka tsare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati halalatan, ku ci daga abin da Allah madaukakin sarki ya azurta ku daɗaɗa, waɗanda suke halattattu, ma razaqnakum, abin da muka azurta ku, washkuru lillahi, ku gode wa Allah, alama ahallalakum, a bisa abin da Allah madaukakin sarki ya halatta muku. In kun ci kun sha ku gode wa Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, idan ya zamanto zuwa ga Allah kuka ce kuna bauta, in kuna kadaita Allah madaukakin sarki shi shi kadai. To a nan gurin hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah ta'ala tayyibu, hakika Ubangiji madaukakin sarki mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓar komai sai abin da ya zama mai tsarki. Duk abin da bai da tsarki Allah subhanahu wataala baya karɓa. Wa inna Allah amara almu'minina, hakika Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai bima amara bihi almursalina, kwatankwacin irin abin da ya umarci mursalai da shi.
Faƙala, yake cewa, ya ayyuhar rasul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗa, wa amalu salihan, kuma ku yi aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, ni masani ne ga abin da kuke aikatawa. Allah subhanahu wata'ala kenan. Duk abin da kake aikatawa da duk abin da kake kudura, Allah madaukakin sarki ya san shi. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa abin da muka azurta ku da shi. Summa zakarar rajulu, sannan aka ambaci wani mutum, yutilu safra, da yake tsawaita tafiya, ash'as agbara, wato mai gizo kuma mai burkitaccen gashi, ya muddi yadayhi ila sama'i, yana daga hannayensa zuwa sama, ya rabbi ya rabbi, yana cewa ya rabbi ya rabbi. Wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, kuma abin shansa haram ne, wa malbasuhu haram, kuma tufafinsa haramun ne, wa guziya bil haram. Kuma ce daga cikin dai dalilan da suke sa a amshi addu'ar bawa, mun kawo da a baya, wanda ya rabbi ya rabbi, idan kana yawaita addu'a ga rabb, alama ce ta Allah su ta'ala zai karɓa addu'arka. Sannan kuma kamar yadda wannan gaba hadisin ta nuna, kaga shi wannan mutumin da aka ambata ya zamanto a halin tafiya, kamar yadda manzon Allah ya ce addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce. Sannan kuma ya zamanto mabukaci, addu'ar mabukaci karɓaɓɓiya ce. To amma kuma me ya jawo masa ba za a karɓi addu'arsa ba? Abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, tufafinsa haram ne, ya yi guzuri da haram. Manzon Allah ya ce fa anna yustajaba lahu du'a'ahu, ƙaƙa za a karɓi addu'arsa? Duk ya kasance cikin haram, yayi rayuwa cikin haram. To wannan shine kwatankwacin misalin abin da idan mutum ya zamanto baya wato ainihin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya na wato abin da yake na biyayya ya zuwa gare shi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To wannan gaba Allah subhanahu wataala yake gaya mana, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗa, wa mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, washkuru lillahi, ku gode wa Allah subhanahu wataala, ala ma ahalla lakum, a bisa abin da Allah subhanahu wataala ya halatta muku. Idan kuka gode wa Allah sai ya ƙara muku. In kuntum iyyahu ta'budun, idan kun ce kun kasance Allah subhanahu wataala kuke bauta mashi shi kadai. Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله.
Na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin bisa wannan haƙi na abin da aka halatta mu ci, to sai Allah kuma ya kato gaciya ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai dai abin da aka haramta a gare ku na daga wato abin da yake maitata, na daga mushi. Ai dukkanin abin da wato ya mutu, duk abin da ba a yanka ba ya mutu, wannan ya zama mushe, ba za a ci ba. Sai dai akwai abin da addinin musulunci ya shar'anta a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah yake cewa uhillat lana maitatani wa damani, an halatta mana mushishika guda biyu da jinane guda biyu. Na farko daga cikin wato jinanan nan shine alkhabidi, wato abin da yake na wato hanta da kuma abin da yake na hunhu. Waɗannan abubuwan guda biyu an halatta mana su. Kaga jini ne dukansu, musamman hunhu nan shine ma matattarar wato abin da yake na jinin da kuma hanta. To wannan ya zamanto halal ne a gare mu, ba laifi mu ci waɗannan abubuwa. Sannan kuma sai abin da yake na fara da kifi, su ne matattun guda biyu. Yanzu kifi ba sai an ci a ɗauko wuƙa a yanka, a yi bismillah a yanka, a sai ya mutu ma muke ci. Wannan shari'a ce ta ba mu dama. Shine Bahaushe yake cewa kifi musulmin nama.
Wannan haka yake a cikin addinin Musulunci. Babu laifi idan wato ainihin kifi da kuma abin da yake na fara, mutum fara ita ma an kama ba ca za a kawo ka a yanka a ci ba, a'a, a hakan ta yanda ta mutu a haka za a wato ainihin soya ta a ci. Eh, wannan babu laifi a cikin waɗannan. Kaga shari'a ta zo da sauƙi a nan gurin. To bayan haka kuma akwai abin da ya zamanto an yi sauƙi, kamar yadda ya zo a cikin shari'a ta Musulunci cewar an yi sauƙi idan kana halin tafiya a ƙurgumin jeji, sai ka zamanto ba gida gaba ba gida baya, babu kuma abincin da zaka ci. To shari'a ta yadda idan ka ga mushe ka yanka ka ci, ka yanka ka ci daidai gwargwadon bukatarka. Amma da ka gano alamun gari sai ka hullar da wannan abu, ka ci abin da ka ci na mushe. Eh, wannan babu laifi a cikin haka. To amma ba abin da yake waye haka, Allah madaukakin sarki, malamai suka ce ba ma iya waɗannan ba, akwai irin abubuwan da suka shiga ƙarƙashin wannan da dama. Idan mutum ya duba tafsirin nan zai same shi. To bayan haka kuma Allah subhanahu wataala yake cewa waddama, da abin da yake na jini, shi ma an haramta wato abin da yake na cin jini, a sha jini ko waye da sauransu, kamar yadda ake yi lokacin maguzanci da sauransu. To wannan an hana, sai dai abin da muka faɗa a cikin wato ainihin abin da yake na wannan, kamar yadda malamai suka ce ai abin da ake nufi a nan shine ai daman masfuha, ma'ana jini wanda yake jinin wukar yanka, wanda ya fito daga wato wukar yanka. Wala malkin ziri, da naman alade, shi ma wannan ya zamanto cin naman alade haramun ne. Wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, da abunda aka yanka shi ba tare da ambaton Allah ba. Eh, wanda aka yanka ba a ambaci Allah ba, wannan shi ma haramun ne. Faman dirra ghayra bagin, Allah madaukakin sarki ya ce wanda ya zamanto a bisa wato ainihin a bagin kharijin alil musulmi ne, wanda ya zamanto ya fita yayi nesa da musulmi, wala adin, ko kuma wanda ya zamanto ba dan ta'adda ba ne amma halin kunci da bukatuwa ya sa yana halin tafiya, eh, fala isma alayhi, to wannan babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim li awliyaihi, ghafurun li awliyaihi rahim. Allah madaukakin sarki mai gafara ne ga bayinsa waɗanda suke managartan bayi. To a nan gurin abun lura shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana waɗannan wato abin da yake na dabbobi, da bayan dabbobin ma'anar kamar alade da aka haramta, da wato ainihin nau'in abin da ya ƙunshi waɗannan, kamar yadda waɗansu suka zo a hadisi, waɗansu suka zo a abin da yake kai a kankin kanka ma ba za ka ci ban an ce ka ci, da sauran irin waɗannan, da kuma abin da aka haramta na jini da abin da aka haramta na mushi. To amma bukatuwa ta sa idan ya zamanto a laruri ya shiga ciki akan iya ci. To amma ya zamanto kamar yadda a garin nan akan samu kamar irin waɗanda suke mahauta sukan iya dafa na jini, idan aka dafa shi sai a wato ainihin sanya shi ya yi kauri kamar hanta, sai a gasa a barbada masa magi ya zamanto kuma kaga ana siyarwa. Wannan mutane sukan yi wannan, kuma kaga wannan bala'i ne, haram suke aikatawa. To bayan haka kuma abin da yake na mushi, mushen ma an sassamu da yawa daga cikin wasu mahauta sukan su samu mushe kawai su yanka, su gididdiba shi, su gyara shi, su dinga siyar da shi. Kaga wannan shi ma ya zamanto haramun ne. Eh, kai da kaci ka ci daɗi, eh, amma kuma baka da zunubi, baka da laifi. Shi wanda ya aikata wannan shi yake da laifi. To bayan haka kuma abin da yake wayi wannan, malamai suna ganin akwai dabbobi daga cikin dabbobi lokacin da aka zo yanka su, misali a ce dabba yanzu a zo mota ta buge dabba, ana ƙoƙarin a yi sauri a ɗauko wuƙa a yanka ta. Wasu malaman suka ce idan har idan za a ƙyale ta za ta rayu, to shi kenan an yanka ta an ci halal. Idan har an san idan aka ƙyale ta ba a yanka ba za ta mutu, to ba za a ci ba, an ci mushe idan aka ci. Wasu malaman suka ce a'a, wannan hukuncin ba haka yake ba. Dalili saboda an riga an yanka ta. To amma dalili su ma wa'ancan malaman suna da hujjarsu. To amma mu dai mun karkata zuwa ga wannan kauli, idan an yanka ta babu laifi. Wancan da suka dogara da waccan da hujjojinsu daban, ba ma tare da waccan hujja. To bayan haka kuma a ƙarƙashin wannan aya Malamai sun kawo wato ainihin maganganu kamar dabbobin da suka riga suka yi mushi, shin a iya riƙar fatocinsu da sauransu? Maganganu na malamai. Misali, idan muka koma hadisin manzon Allah, hadisin Maimuna, wacce manzon Allah sallallahu ya ga wasu mutane sun zo wucewa ta gabansa da akuya ko tinkiya, sai wato manzon Allah yake cewa a inna ma akhastu ihabiha, shin wannan ba za ku ciri fatarta ba ku yi amfani da ita? Sai wato suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama innaha maitatu, wannan dabbar ai matacciya ce ya rasulullah. Sai manzon Allah ya ce musu a to idan kuka ciri fatarta bagaruwa da wato abin da yake na wannan ba zai tsarkake ta ba. Kaga manzon Allah ya nuna mana a nan cewar idan aka ciri fata wacce take ta dabban ni'ima, ko da matacciya ce, babu laifi a nan. Sannan sai dai abin da yake a Malikiya, idan wannan fatar ta zamanto ta matacciyar dabba ce, to ko da an je mai ba za ka iya abin da yake na ibada da ita ba, saboda ta riga ta zamanto mushe ne. Shi kuma abin da yake a Malikiya, duk abin da ya zama mushe to gaba ɗayansa ba. Duba da abin da ya zo lokacin wato Banu Isra'il, ya zamanto idan Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu cin abu, to sai su ce abin da suke cewa, sai su wato ɗauki cewar tunda an haramta musu abu a nan, to bari su sai su yanka su feɗe, sai su ciri wato ainihin kitsa, sai su je su dinga siyar da kitsa. Wannan sai zamanto an haramta musu wannan. Su bayan haka kuma daga ciki akwai waɗansu wanda suke tambayar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, shin ya halasta mu ci kuɗin giya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa musu hujja da cewar duka da giyar da kuɗin giyar da magani da giya duk haramun ne. Har manzon Allah yake gaya, yake faɗe, yake cewa Allah madaukakin sarki bai sanya waraka a cikin abin da yake haramun a al'ummata ba. To kaga wannan ya zamanto kasantuwar wannan aya da Allah subhanahu wataala yake cewa innama harrama alaikumul maitata, hakika Allah subhanahu wataala ya haramta a gare ku wato abin da yake na mushi, wadama da abin da yake na jini, wala hamil kinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, da abin da aka yanka shi ba tare da ambaton sunan Allah ba. Faman iftirra ghayra baghi, wanda ya zamanto a halin wato tafiya a wani guri na larura ba tare da yana da wato abin da zai samu ya ci ko ya tsawarwata ba, wala adin, yana wato ainihin halin bukatuwa can nesa da mutane, wannan ya zamanto fala isma alaihi, babu laifi a gare shi, babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurun li awliyaihi rahim, Allah madaukakin sarki mai gafara ne ga bayinsa, mai jin kai bi ahli ta'atihi haisu wa sa'alahum fi dhalika. To kaga a nan gurin idan mutum ya zama a can jeji, ma'anar adin, idan an ce adin su ne 'yan ta'adda, to idan ya zamanto shi ba ɗan ta'adda ba ne kuma ya zamanto a halin tafiya, kaga idan bukatuwar hakan ta kama shi, ko naman aladen ya ci babu laifi, domin me? Ya rayu, tun da uzuri ne na laruri, an halatta masa ya ci mushi a daidai wannan gaba. Allah ya samu dace. A ƙarƙashin wannan ne malamai suke ganin ba ma iya wannan ba, ko da mutum ne yake halin tafiya, bayan halin tafiya sai ya ga wato ainihin abin da yake na gona, to yana da wato buƙatuwar abinci, to zai iya shiga ya ci daidai buƙatarsa ya tafi ya bar raguwa. Idan ya ɗaure ne da ƙwalli ɗaya, malamai suka ce to wannan abin da ya ɗauka za a iya kama shi a matsayin ɓarawo, amma wanda ya ci kuma ba za a kama shi a matsayin ɓarawo ba, domin me? Ya ci ne domin halin buƙata. To wannan kenan. To bayan haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi sauƙi abin da yake waya haka. Allah ya sa mu dace. Na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzala Min alkitab. Innal ladhina, waɗannan, yaktumuna ma anzalallahu, da suke ɓoye abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, min alkitabi, na daga littafi, ala na'ati Muhammadin, abusa ambaton ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suke siyar da shi da ɗan kuɗi ɗan kaɗan, min ad-dunya, na daga duniya, ya akuzunahu badlahu, suna riƙar wato ainihin kuɗi sai su ba da wato ainihin dama ta canza abin da yake na abin da yake cikin littafin Attaura. To wannan shine abin da suke. To Allah ya ce waɗannan waɗanda suke yin haka tabbas haƙiƙa, Allah madaukakin sarki yake cewa ula'ika, waɗancananka, ma ya akuluna fi butunihim illa nara, ba komai suke ciwa cikin su ba face wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Li'annahu malu, domin wannan wuta ta zama wutar haram, ta zama kuɗin haram da suke ci, ta zama wato ainihin haram suke karɓa. Allah ya ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah madaukakin sarki ba zai zanta da su ba a ranar alkiyama, ghadaban alaihim, yana mai fushi da su, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, ay yudahhiruhum min dunusiz zunubi, ba zai tsarkake su ba daga tarin zunubansu da suka kasance sun je da shi a ranar alkiyama. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, ma'lumun huwa na ita ce wato ainihin azabar wuta. Allah ka tsare mu. Waɗannan kenan. To a nan gurin hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah yake cewa mutane guda uku Allah subhanahu wata'ala ba zai zanta da su ba ranar alkiyama, kuma ba za a saurare su ba ranar alkiyama, ba za a tsarkake su ba daga barin zunubin abin da suka aikata ranar alkiyama. Manzan Allah ya ce a shekhu zani shine tsoho, mutumin da yake ya taba aure ya je yake ta zina ko izina. Wannan manzan Allah ya faɗa. Na biyu kuma wa malikun kazib, da shugaba makaryaci, shugaban da zai zo ya tai muku ƙarya, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan duk ƙarya yake faɗa. Sannan manzan Allah ya ce wa ailun mustakbiru, da talaka mai shegen girman kai, baka da ko sisi, ka je kai ta girman kai. Wannan ya zamanto manzan Allah ya ce waɗannan Allah subhanahu wata'ala ba zai saurare su ba ranar alkiyama. To kaga gudun azabar Allah shine zai sa ka dawo zuwa ga biyayya cikin da'a da abin da Allah subhanahu wata'ala ya sauka. Akasin haka kuma shine zai jawo mutum fushi da azabar Allah. Allah ka tsare mu. Don haka wannan aya tana nunar da mu zuwa ga kulawa da biyayya cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, domin duk wanda ya kauce wa abin da manzon Allah ya zo da shi ya halaka, ya taɓe kai cansa. Allah ka tsare mu. To wannan kenan. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ulaika allazina sharaw dalalata, waɗancananka waɗannan da Allah madaukakin sarki ba zai tsarkake su ba, su ne waɗanda ishtarau dalalata, suka sai bata, bil huda, da shiryarsu, ma'ana suka ba da shiriya aka ba su bata. Suka karɓi duniya domin me? Su ji daɗi a duniya. Wal azabu bil maghfira, Allah ya ce wal azaba, to akwai azaba, bil maghfira, sannan kuma a ranar lahira akwai wato ainihin azaba mai wato mai raɗaɗi, bil maghfira, sannan kuma malamai suka ce a nan duniya akwai wato gafarar Ubangiji ga wanda ya tuba ya ba Allah. Fama asbarahum ala nar, menene zai haƙurƙurtar da su ga wutar Allah? Ma ashadda sabrahum wa huwa ta'jibun lil mu'minina min irtikabihim, menene zai iya haƙurƙurtar da su ga wannan azaba ta wuta da za a sa su? Babu. Haka za a sa su aitai musu narkon azaba. Mun yi bayanin jiya. To bayan haka Allah subhanahu wataala ya ce a cikin wannan sha'anin to suna da azaba mai raɗaɗi. Babu abin da kuma zai iya haƙurƙurtar da su akan wannan magana. Don haka ya zamanto azabar da za su shiga mai raɗaɗin gaske ce. Allah ka tsare mu. Na'am.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في
Hakanan kamar haka ne akan abin da ake magana cikin sha'anin wutar, bi anna Allah nazzala alkitab, Allah madaukakin sarki ya saukar da littafi, bil haqqi, da gaskiya, amma su sai suka saba, suka ƙin biyayya cikin sha'anin littafin da gaskiyar. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, amma sai dai haƙiƙa waɗannan waɗanda suka saba cikin littafin, Allah madaukakin sarki ya ce lafi shiqaqin, suna cikin wato asara, cikin bata, cikin saɓani, ba'idin wato anil haqqi, manisanci ga abin da yake na gaskiya. Tunda suka riga suka saba, to sun nisanta da gaskiyar, sun yi nesa da ita, ba su ba ita har abada. Tunda haka suka zaba. Na'am.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan faɗi a cikin wannan abu abunda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, yake cewa laisal birru, babu wato ba nagarta ba ne, an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib, ku juyar da fusakunku zuwa gabas ko yamma. Ma'ana raddi ne wannan zuwa ga Yahudu. Su Yahudawa sun kasance suna kan alƙiblar su shine Sham, Baitul Maqdis. Su kuma abin da yake Nasara suna kallon abin da yake na yamma, shine alƙiblar su. To Allah ya ce ba nagarta ba ne ku juyar da fusakunku zuwa gabas ko yamma, walakin albirra, abin da yake kadai na nagarta a cikin wannan sha'ani, a ce kayi nagarta, man amana billahi, shine wanda ya imani ga Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'ikun Allah, wal kitabi, da littattafan Allah gabaki ɗaya, littafin da aka saukar zuwa ga manzanni, wan nabiyina, da kuma manzannin baki ɗaya, wa atal mala ala hubbihi, ya kuma bayar da dukiyarsa yana mai son dukiyar, shine zakka, ko kuma malamai suka ce shine kawai kyauta da sadaka da sauransu. Lahu, ya bayar da wannan dukiyar da yake so izuwa gazawil qurba, izuwa ga makusanta, su ne yan uwa, yan uwa kannai, yayye, yan uwan mahaifi, yan uwan mahaifa da sauransu, su ne zawil qurba. Ai zu qarabati, ma'ana makusanta waɗanda suke da kusanci zuwa gare ka. Wal yatama, da marayu, sha'anin marayu, ya zamanto ka kula da haƙƙin marayu da sha'aninsu, wannan ya zamanto su ne wanda Allah yake yabo. Wal masakina, da wato talakawa, kana taimakawa talakawa, kana wato shiga sha'anoninsu cikin damuwoyinsu da sauransu. Wa ibn sabil, da ɗan tafarki, shine almusafir, wanda yake halin tafiya, matafiyi ne daga wani gari zai je wani gari, sai guzurinsa ya ƙare. Wannan shi ma yana da buƙatar a taimaka masa, domin idan aka taimaka masa wato zai samu sauƙi daga kunci da raɗaɗi da ya tsinci kansa. Wasa'ilina ai ɗalibina, da wanda suke tambaya cewar a taimaka musu, a ba mu dan Allah, a taimake mu dan Allah, to su ma Allah ya sako su a ciki. Wa firriqabi, da kuma wuyaye, wajen yanta wuyaye, sai bayi a yanta su lokacin da ake da bayi, tunda yanzu babu, sai dai in kaje gidan sarautu su ne can zaka samu bayi. To Allah ya ce wa aqama salata, sannan suka tsaye da sallah, wa ata zakata, kuma suka ba da zakka. Wannan shine a nan a gaba aka ci to al-mafaruda, wacce take ta farilla.
Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma su ne suke cika alƙawuransu idan suka kulla alƙawari, bainallahi wa bainahum, tsakaninsu da Ubangiji, aw bainan nas, ko kuma tsakaninsu da mutane. Ayi alƙawari da kai ka cika, tunda cika alƙawari na daga cikin alamu na imani, haka manzon Allah ya ce. Bayan haka kuma yana daga alamu na cikar kamala. Amma saba alƙawari alamu ne na munafunci. Duk mutumin da yake saba alƙawari munafiki ne. Eh, haka manzon Allah ya ce mana. Sannan wasabirina su ne masu haƙuri fil ba'sa'i, a lokacin tsananin talauci, baka da ko sisi, kayi ta haƙuri, kana dangana lamuranka zuwa ga Allah. Wadda ra'i, da lokacin rashin lafiya, baka da lafiya, kayi haƙuri, ka fawwala lamuranka zuwa ga Allah. Wa hinal ba'asi, da kuma lokacin tsananin yaƙi da kuma taigumi, lokacin da sahabban manzan Allah suke fita ɗaukaka kalmar addinin Allah, a lokacin da gumi taigumi, a nan ne kamar yadda za mu zo tafsirin a cikin suratul wannan, cikin sha'anin abin da yake na wato ayan nan, wa ala salasatul ladina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Wannan za mu zo gabar, wannan tana magana ne akan wasu sahabbai guda uku. To lokacin da gumi gumi, sahabbai wasu daga ciki sai suka daina fita yaki saboda tsanani, kamar misalin yaƙin Tabuka, duk da ba a gabza ba, amma an sha wahala saboda wato guri ne mai nisan gaske. Bayan nisansa ya zamanto waɗanda za a je a tare su a fafata Rumawa ne, Rumawa jajaye ne, sun iya yaƙi sosai da sosai. In ba a shirya musu ba, ba za a iya cin su da yaƙi ba. To amma kasantuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya tsaf, manzo Allah ya ce a tafi. Za mu zo gabar a cikin tafsiri insha Allah. To sannan Allah ya ce a cikin wannan bayan wato hinal ba'si, ula'ikal mawsufuna bima zakaru, waɗannan da aka lissafa aka siffanta maka, alladhina sadaqu fi imanihim aw du'aul bir, to su ne wanda yake da tabbaci, suke da tabbacin imani da kuma gaskiya a cikin sha'anin imaninsu da nagartarsu. Eh, tabbas ula'ika humul muttaqun, kuma su ne waɗanda suke sallama lamuransu zuwa ga Allah. To a nan gurin malamai sun yi maganganu kamar yadda idan ka ɗauki gabar da Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi, suna ba da dukiyoyinsu zuwa ga waɗanda suke so, ko kuma suna ba da dukiyoyinsu zuwa ga suna son dukiyoyin. Eh, zawil qurba su ne zuwa ga makusanta. Malamai suka ce kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sadaka idan ka ba da ita zuwa ga ɗan uwanka wanda yake yayanka ne ko ƙaninka ko ɗan uwan mahaifinka ko ɗan uwan mahaifiyarka, to wannan sadaka tana da lada biyu: ga ladan sadaka da kai, ga kuma ladan zumunci da karaya. To idan kuma ya zamanto bayan ka baiwa wato shi ɗan uwanka, sai zamanto kuma makocinka ne, to kana da lada uku. Na farko ga ladan kusanci na makotaka, haƙƙin makotaka zaman kanta take. Sannan abu na biyu ga lada na wato sadaka zaman kanshi yake, sannan ga lada na zumunci da karaya. Kaga wannan lada uku kenan. Sannan bayan wannan iyaye sun shiga cikin karaba ɗin nan. Iyaye su ne ma mafi girman karaba kamar yadda malamai suka ce a wannan gaba, tunda su ne ba ka da kamar su. Idan ya zamanto a bisa haƙƙi na buƙatuwar ɗan adamtaka ne, sai dai idan ya zama ba su da wata buƙata, to shine sai ka tafi zuwa ga wato makusanta ɗin. Sannan malamai suka ce idan ko da zakka ce ta farilla ko kyauta ko sadaka, ba lalle ne ilalla aka ce sai ka ba shi wanda yake ɗan uwan naka ba. A'a, mabukaci wanda ya fi kowa buƙata shi ake so a bawa. Sannan wal yatama, da abin da yake na marayu, akwai bayin Allah da suke ta ƙoƙari akan sha'anin marayu, suke fidda wato abubuwa musamman a cikin wannan wata na Ramadana domin faranta wa marayu. To su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su gidan duniya da lahira. To ya zamanto cewar bayan haka idan ka kyautata wa maraya, manzon Allah ya faɗa kamar yadda ya zo a tafsirin baya mun yi bayani, ya ce manzon Allah yana tare da wato mai rainon marayu kamar haka, ma'ana suna tare haka za su shiga cikin gidan aljanna ranar alkiyama. To Allah ka sanya mu a ciki. To bayan haka kulawa da haƙƙin marayu kan jawo ni'ima a cikin al'umma. Idan ka ƙyale maraya, kai watsi da shi, ka nuna kai ko in kula ba ruwanka, ya lalace, to.
Wallahi idan ya lalace, kai ma 'ya'yanka sai sun lalace, domin lokacin da za su yi ma'amala da abota tare da 'ya'yanka za su, tunda ba tare kake kwana da 'ya'yanka koyaushe ba, za ka rabu da su, za su fita wasa. To ran da ka ƙyale marayu don ka ga ba su da uba suka salwanta, to haka naka 'ya'yan za su salwanta. Idan kuma kana ganin dan kana raye, kai ma mutuwa ba ƙyale ka za ta yi ba, za ta zo ta ɗauke ka, ba za ta ƙyale ka ba. To kai ma sai kai tunanin wani hannu 'ya'yanka za su shiga bayan ka mutu. To kaga sai ka kyautata wa marayu, sai ka kyautata 'ya'yan wasu, domin kai ma idan ka rasu baka nan a kyautatawa naka. To kaga wannan shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Sannan bayan haka, marayu, musamman marayu mata, suna jin kunci sosai a daidai lokacin da aka tashi aurar da su. Tunda maraya, idan an ce maraya a musulunci, kamar yadda mun yi bayanin a baya amma za mu maimaita, idan an ce waye maraya a musulunci, maraya shine wanda ya rasa uba. Dabba kuma ita ce wacce ta rasa uwa, domin ta dawa bata san uban ba. To a gabar namiji shine yana ɗaukan maraya daga shekara 1 ta haihuwarsa har zuwa wato shekara 15. Wannan malamai suka ce yana ƙarƙashin maraici, ya balaga. Malamai suka ce ita kuma mace tana shiga ƙarƙashin maraici har sai lokacin da aka aurar da ita, sannan ta fita daga ƙarƙashin maraici. To musamman marayu mata, mata abin a tausaya musu ne, abin a taimaka musu ne. Suna shiga kunci da zafin raɗaɗin maraici lokacin da aka tashi aurar da su. A ce sun tashi sun ga ba wanda zai kula da sha'anin bikinsu, ba wanda zai kula da sha'anin rayuwarsu. A ce daidai da kayan ɗakin nan da ya zama na zamani ake yi, su ba mai musu. Daidai da abubuwa da dama an sha tambayar wato ainihin masu yin zina da yawon banza, an tambaye su me sanadi. Irin wannan shine sanadi, cewar an mutu an bar su ba masu taimaka musu, sun shiga halin kunci da halin maraici. To ina mawadata, ina masu kuɗi, me suke da ba za su taimaka waɗannan bayan Allah ba? Shine amfanin fa dama dukiyar da amfanin halin, ka taimaki wanda ba shi da shi, domin ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala ya biya ka ninka maka. Shine abin da Allah yake cewa: man zallazi yuqridullaha qardan hasana. Su wane ne wanda za su ba Allah rance, rance wanda yake kyakkyawa, rancen da babu gori, rancen da za ka yi ranar alkiyama ka tsinci ninkin baninki. Allah ya sanya mu a ciki. Sannan wal masakinu, da talakawa. Talakawa suna buƙatar taimako, suna buƙatar welfare, a zamanance kenan, suna buƙatar wato kulawa da sha'anonin rayuwarsu gabaki ɗaya, musamman idan suna ƙarƙashinka, ɗan aikinka ne, ɗan wanki da gugarka ne, ko mai miki shara da wanke-wanke ce da sauran waɗannan, suna buƙatar tausasawa da girmamawa da mutuntawa da daɗaɗawa domin jin daɗin juna gabaki ɗaya. Sannan abin da ya shiga ƙarƙashin wannan, misali abin da yake a rayuwance, idan muka kalli yadda rayuwa ce kunci da tsanani, yana da kyau masu kuɗi mawadata suke taimaka ma talakawansu, suke taimaka musu, domin dama haƙƙin da yake cikin wato ainihin abubuwan da yake kula da al'umma abubuwa ne guda uku. Na farko su ne shugabanni, na biyu su ne masu kuɗi, na uku malamai. Su ne suke kulawa da haƙƙin wato ainihin al'umma. Shugabanni suna kulawa da haƙƙin abin da ya shafi a yi a bari, kame hannunsu daga barna. Sannan masu kuɗi kuma suna taimaka musu zuwa ga yadda za su kula da rayuwarsu ta yau da kullum. Su kuma malamai suna gaya musu Allah ya ce, annabi ya ce, in an yi daidai a shiga aljanna, in aka yi akasin haka Allah ka tsare mu da mummunan makoma. To kaga yana da kyau a ce masu kuɗi suke taimakawa talakawa, musamman gashi muna cikin wata mai alfarma, wata mai daraja, wata mai girman da yake da buƙatuwar izuwa kai ta yawaita sadaka, kai ta ciyarwa da ba adadi, wanda za ka tashi ka tsinta a ranar gobe alkiyama. Mabukata ka ciyar da su daidai da kunun nan, kosan nan, abinci ne, ruwa ne da sauransu, domin ka samu ladan a ranar gobe alkiyama. To talakawa kenan, wal masakini, da talakawa. A nan gurin muskinai sun shiga, ba sai lalle wanda yake kamar yadda Bahaushe ya ɗauki ayar ko gabar da cewa an ce muskini shine makaho ko wanda bai da kafa ko a'a, duk miskinai ne. Har wanda yake da lafiya shi ma ya shiga halin muskinantaka. Idan misalin da kwatankwacin abin da bai da cin yau bai da na gobe, wannan shi ma mabukaci ne. Duka suna buƙatar taimako, a taimaka musu. Wa bunu sabilu, da ɗan tafarki.
Mutumin da yake halin tafiya, shi ma yana da kyau a taimaka masa. Wa fi riqabi, da kuma abin da yake wajen yanta wuyayi. Wa aqamu salata, kuma tsaye da sallah. Wa atu zakata, sannan su ba da zakka. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, sannan kuma su dinga cika alƙawari. Duk mutumin da bai da cika alƙawari ya zamanto siffar munafikai, kamar yadda muka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alamomin munafiki guda uku ne: idan yayi zance sai ya ƙarya, idan aka amince masa sai ya ha'inci, idan yayi alƙawari sai ya saba, idan yayi wato aka amince masa. A wani hadisin da ya zo na Aisha, ƙari yake cewa idan aka amince masa sai ya yaudara. To nan dai ya zo. To kaga kada ka zamanto daga cikin masu saba alƙawari. Ya zaman kai alƙawari ka cika, domin cika alƙawari siffa ce ta muminai. Allah ka samu dace, Allah ka sanya mu a ciki. Sannan kuma su ne wasabiri ne, su ne suke yin haƙuri fil ba'sa'i, cikin shiddatul faqari, lokacin da tsananin talauci, gumi tai gumi, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, dala ta tashi, masu yalo da masu data suka kuntace, suka ce dala ta tashi, rayuwa ta yi tsada. To shi ma ka yi haƙuri, ba komai, Allah zai kawo mafita, dalar ta rugurguje, a samu sauƙi. Wabban ra'i, da kuma lokacin rashin lafiya, lokacin da ba a da lafiya, ma'ana tsananin rashin lafiya daga irin kowace rashin lafiya. Wa hinal ba'si, da lokacin ai waqtu shiddatul qitali fi sabilillah, da lokacin tsananin wato ainihin fita dawo kalmar Allah. Wannan kenan. To ula'ika, Allah madaukakin sarki yake cewa waɗancananka almawsufuna bima zakara, waɗanda aka siffanta ɗin nan a ambatan nan, to allazina sadaqu fi imanihim, su ne wanda suka gasgata kuma suke da gaskiya a cikin imaninsu, kuma suke da nagarta. Ulaika humul muttaqun, kuma su ne masu takawa. Kaga magana ta cika. Idan an ce ana neman wane ne mai nagarta, idan ka ce wane ne managarci daga cikin bayi, to ba kowa ba ne, sai ka zo ka samu wannan shine wanda ya cika wannan ka'ida, wanda ya zamanto yana duk waɗannan abubuwan da aka lissafa: wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakini wa ibn sabili wa fir riqabi wa aqamu salata wa atu zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's. To waɗannan kana neman mai imani cikakke, ka samu wanda ya imani da wannan yake, to ka gama samun mai imani, kuma musuluncinsa ya cika daram damdam, kuma wannan ya cika wanda yake tsoron Allah a koyaushe, kuma ya zama shine wanda ya zamanto bawan Allah, su ne auliya'ullahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu bakin ciki, babu damuwa a tattare da su, babu tsoro. To waɗannan su ne bayin Allah. Amma ba ka yin wannan, ɗaya daga ciki ba ka iyawa, kuma kana hura hanci kana cewa wai kai mumini ne, kai musulmi ne, har kana koran wanda suke sabon shiga addini. Kaga wannan ya zama yaudarar kai ne, ya zamanto ha'inta kai ne daga wato barin abin da aka shimfiɗa ma ka bu baka bi. To Allah ka samu dace, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ya zamanto yin gaskiya abu ce wanda manzon Allah ya ce yana ta gaskiya tana shiryarwa zuwa ga nagarta, nagarta tana shiryarwa zuwa ga aljanna, a ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana shiryarwa zuwa ga wuta. Allah ka tsare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Na'am.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Na'am.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Na'am.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Na'am, ƙarasa ɗaya.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب يا أولي الألباب لعلكم
To a nan gurin abin da ya wakana shine malamai sun yi maganganu. Na farko, wasu malamai suka ce abin da ya faru, wato rigima ce ta kaure a tsakanin Ƙurashawa ko kuma Larabawa, sai wani ya kashe wani. Da ya kashe shi, sai dangin waɗannan suka yi ta rigima cewar a su ba za su yadda ba sai sun ɗau fansa, kuma in suka tashi ɗaukar fansa ba ruwansu. To wannan kenan. Sannan wani hadisin ya zo, wata magana ta zo daga Imamul Bukhari da Imamul Nisa'i da Imamu Darul Qudni daga Ibn Abbasin kala yake cewa kana fi bani Isra'ila qasasa ya kisasan, ya kasance a cikin Banu Isra'ila suna da wato kisasi, wa lam yakun kai bai kasance a gare suna da kisasi ba. Idan wani ya kashe wani, hukuncin su kawai kisa ne. Eh, hukuncin kisa ne. Walam takun fihim diya, ba zai yiwu a ce idan wani ya kashe a biya diya, babu wannan a Banu Isra'ila. Kawai wanda ya kashe a kashe shi, eh, shine hukuncin. Eh, faqala Allahu li hadhihi al-ummati, to sai Allah ya sauƙaƙa ya faɗa ga wannan al'umma, ake cewa kutiba alaikumul qisasu, an rubuta, ai an wajabta, faraba alaikum, kataba alaikumul qisasu, an farlanta qisasi a gare ku fil qatla, a cikin sha'anin kisa. Alhurru bil hurri, ma'ana ɗa idan ya kashe, to in za a ɗau fansa ɗa za a kashe. Ma'ana wannan ya zo ya kashe wannan da yana sane don jin daɗi ba da wani abu ba, to idan aka tashi mai da fansa, to shi ma a cikin ɗa za a kashe. Eh, ɗa za a kashe. Ma'ana wannan kenan. Alhurru bil hurri wal abdi bil abdi, ɗa da ɗa. Ba zai yiwu a ce wai ɗa ya kashe amma a ce bawa za a ba da fansa ba, ba zai yiwu ba. Ɗa aka kashe, ɗa za ku mayar a kashe muku kuma. Wannan shine. To bayan haka, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, mace da mace. Faman ufiya lahu an akihi ko min akihi, wanda ya haƙuri daga ɗan uwansa, to babu laifi. Idan aka zo da gangan ba a sane aka kashe ɗan uwansa, to sai aka ba da diya, to babu laifi. Fal afu ayyuqbalu diyatu fil amdi, to an yi sauƙi a karɓi abin da yake na diya idan an kashe mutumin da ya zamanto ba a sane aka kashe shi. Fattabi bil ma'ruf, sai a bibiya hakan da wato kyautatawa. Bayan haka, bayan an bibiya hakan da kyautatawa, Allah ya ce zalika takfifun an rabbikum wa rahama, wannan sauƙaƙawa ne daga Ubangijinku da kuma rahama. Mimma kataba ala man kana qablikum, daga abin da ya kasance wato abin da aka rubuta aka wajabta ga al'ummar da suka gabace ku. Ma'ana shine al'ummar da ta gabata, ko da kana sane ko baka sane kai kisa, ko baka sane, to kai ma sai an kashe ka. To amma wannan al'umma ta mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto idan baka sane to an yi sauƙi ka ba da diya. Eh, an yi sauƙi a ba da diya. To Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan a ciki, aka ce a ciki aka faɗi wannan cewar ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani. To kaga a nan gurin ya zamanto wato kutiba alaikumul qisasu, an farlanta wato ainihin qisasi a gare ku, ai mumasala, mana idan kuka kashe fil qatali, to kuma abin da za a kashe alhurru ya qutulu bil hurri, idan aka kashe da to shi ma da za a kashe muku. Wala ya qatulu bil abdi, ba za a kashe da bayan an kashe bawa ba, kuma za a kashe bawa bayan an kashe da. Wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Haka ne wannan karatu. To shine abin da ya tabbata a cikin wato ainihin nassi na Alqur'ani. Faman ufiya lahu min qatalaini min dammi akihi, wanda ya haƙuri daga wanda aka kashe daga jinin dan uwansa, shay'un, da wani abu, ya ce ya haƙura ya yafe, babu laifi. To Allah ya ce fatti ba'un abibi wannan bil ma'rufi, da kyautatawa, to babu laifi a cikin wannan. Wa ada'un ilayhi bi ihsani, a kuma mai da wannan abu da kyautatawa. Zalika, wannan hakan, takafifun min rabbikum, sauƙi ne daga Ubangijinku, wa rahama, da kuma wato ainihin jin kai. Daga cikin abin da yake abin da aka yi wa rubuta aka farlanta da al'ummar da suka gabace ku. Famani ita da ba da zalika, wanda duk yayi tsokana ya nemi martani bayan an yafe an karɓi wato diya ko an yafe, ba da zalika, bayan haka, falahu azabun alim, yana da azaba mai radadi. Walakum fil qisasi hayatu.
Wato kuna da kisasi a cikin abin da yake na rayuwa, ya ulil albabi, ya ku waɗanda suke ma'abota hankali. La'allakum tattaqun. Allah ya ce ko ka zamanto daga cikin waɗanda suke masu hankali. Insha Allah gobe za mu maimaita ayan nan da kuma kawo abubuwa da suka ƙunshi wannan aya. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan. Abin da ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon ka ya Allah ka yafe mana. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka yafe mana. Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka ji kan malamin mu ilmul qur'an wa matanan wa tafsira. Allah ka yafe musu. Allah ka sanya su gidan aljanna. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وحفظ بلاد المسلمين. سبحان ربك رب